الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله المطهرين حق قدره ومقداره العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na mana jinjina da wannan lokaci da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bamu domin zama a nan don kira zuwa ga manyan malamanmu da su ji kiran nan kuma su yi amfani da shi, domin wannan shi ne kaɗai zai sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi murna da haɗin kan al'ummar musulmi. Wato abin da yake kamar yadda kowa ya sani shine takaddamar da take tsakanin malaman Maja na Kano da Sheikh Abdul Jabbar a yayin da suka yi accusing ɗinsa na cewa yana making blasphemous utterances dangane da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A shi kuma na shi ɓarayin Sheikh Abdul Jabbar ya ce hadisai ne aka kawo yake korewa. To yayin da wannan zama ake ta zulumin yin sa, bayan sati ɗaya da gwamnatin Kano ta ɗauka ta ba da takarda zuwa ga sarkin musulmi domin ya samu ya halarci wajen, saboda zama ne da za a tantance shin wane ne yake at fault. In Sheikh Dr. Abdul Jabbar ne, to a nuna masa kusakuransa ya gyara, al'umman musulmi ta haɗu gaba ɗaya ta tafi. Idan kuma malaman Maja ne, su ma ya kamata a nuna musu kusakuransu, su ma su karɓa su gyara a tafi tare. Sannan aka gayyaci Sheikh Sharif Saleh Maiduguri a matsayin observer. Wannan babban malami ne, babu yadda za a yi zo guri a ce za a samu kwana-kwana dangane da waɗannan parties guda biyu, ɓangaren Sheikh Abdul Jabbar da ɓangaren malaman Maja na Kano, domin zaman su a gurin nan a matsayin su na malamai muhaddisai kuma muwallifai, shi zai iya ba da contribution wanda yake mai girman gaske dangane da samun maslaha. To sannan kuma aka gayyaci wasu malamai. To kwatsam sai ga sanarwa daga sarkin musulmi cewa shi ba zai je zauna a gurin ba, domin zaman sa a gurin ɗaukaka ce ga Sheikh Abdul Jabbar. Ana wannan zulumin kuma sai ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ma ya zo da nashi fatawar cewar ba za wannan zaman ba shi da amfani. Zama ne da an zauna za su ke maimaita abin da aka faɗa, domin yana tuna maganan wani malami cewa ba ka tattauna da ba mu'tazili, domin ka tattauna da shi zai ƙara bujiro maka da abin da ya faɗa bayan. To a nan ne nake gani ya kamata gaskiya 'yan uwa mu yi wa kanmu nasiha, mu duba Allah, mu duba wannan addini. Idan kamar ya Sheikh Sharif Saleh za a tambaye shi, zai je ya ce ko me yake zai bari ya tafi gurin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tara al'umma don a tattauna akan kan shi Annabi. To ina ganin wannan guri ne da babu wani jalsa da za ta fi wannan, domin wani ita za ta haɗe kan al'ummar musulmi. Deviating ɗin malaman nan dangane da wannan zaman to yi nuna da wani abu a ƙasa. To amma alhamdulillahi, Allah ya haskaka mun a nan na ga mu'jizar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin shi Shehu Ɗayar ya ce zama ne da ba shi da amfani, shi sarkin musulmi ya ce zama ne da in shi ya je gurin nan to zai ɗaukaka wani, shi kuma Sheikh Sharif Saleh ya ce zama ne na Annabi zai je gurin. To ku cire sarkin musulmi, saboda shi ba malami ba ne dangane da waɗannan guda biyun, Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini a Allahu baqa'ahu da kuma Shehu Dahiru Usman Bauchi. Shi sarkin musulmi ba zai shigo tsakiyar sa ce shi malami ba ne. To amma waɗannan malamai biyu ne kuma duk daga ɗariƙar Tijjaniya. Sheikh Sharif Saleh ya ce zai je gurin saboda guri ne da za a tattauna kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Dahiru Bauchi ya ce wannan guri ne zaman banza za a yi, domin za a sake maimaita abu. Shi bai ga dama, bai ga dalilin da yasa za a je gurin nan ba. To shi sarkin musulmi ya fito da nashi karar, shi hasada ce ta sa shi ba zai je guri ba dan wani ya dagu. To wannan hasada ce, isa clear code hasada wannan mun yadda. Amma shi Shehu Dahiru Bauchi ne menene na cewa ba kar a yi, yana ba gwamnati shawara kar a yi? A wani dalili kenan? In za maimaita maganan maganganu nawa ne marasa daɗi da Allah maimaita su Alƙur'ani, kuma yau muke karanta su har a sallah, har a sallah muna karanta su. To alhamdulillah, mu'jizar ma'aiki ce ta fito. Na yi yaƙinin da taron Shehu Ibrahim ne aka ce da Shehu Ɗayar ya je, ba zai ce taron da banza ba ne. Ina da wannan yaƙinin ba zai ce na banza ba ne. To amma taron sai na Rasulullahi ne sallallahu alaihi wa sallam. Waje sarkin musulmi, shi fana'in da ya yi sarkin musulmi fana'i ne akan Red Devils.
Shi yana da lokacin da zai iya zuwa domin ya ɗaukaka wasu don ya je ya ga Manchester United, kamar yadda rahotanni suke samu. Shi kuwa Shehu Ɗahiru Bauchi duk abin da yake zai iya bari don ya je ya taron Shehu Ibrahim. Shi kuwa Sharif Saleh Al-Husaini ya ce taron kakansa ne zai ci. To kuma duk gadarar ka kai malami da kake ganin cewa wannan karatu da nake ban kyauta ba, in Shehu Ɗahiru mahaddaci ne, Sheikh Sharif Saleh mahaddaci ne. Idan Shehu Ɗahiru mufassiri ne, Sheikh Sharif Saleh mufassiri ne. Sheikh Sharif Saleh kuma muhaddisi ne wanda Shehu Ɗahiru ba muhaddisi ba ne. Sheikh Sharif Saleh faqihi ne wanda Shehu Ɗahiru ba faqihi ba ne. Sheikh Sharif Saleh muallifi ne wanda Shehu Ɗahiru ba muallifi ba ne. A duniyar ilimi kuma kowa ya san waye gaba. To saboda haka faɗin da Sharif yayi zama ne mai albarka, tabbas zama ne mai albarka. To kasantuwar faɗin Sheikh Ɗahiru Bauchi ba zai je ba, to wannan ya tabbatar mana da cewar duk waɗannan hadisan da ake rigima a kansu ya yarda. Jama'a, ya yarda da cewar auren Nana Khadija da ta baya da giya aka sha aka bugu, duk wanda ya je ɗaurin auren na Shehu Ɗahiru ya ce ya yarda an yaka domin lokacin ba haramta giya ba. Ga hadisin nan, mu tafi a gurguje. Fa sana'at ta'aman wa sharaban, sadda manzo Allah ya nemi ɗaurin aurenta babanta ya hana shi kenan, sai ta yi abinci da abin sha. Fad'at abaha wa nafaran min Quraish, sai ta kira babanta da tawagan nan ta Quraishawa. Wannan tawagar ta Qurayshawa fa sai sayyidina Abu Talib ne, sayyidina Hamza, su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama fa da sauran dangi suka taho, su aka kira. Fa ta'imu wa sharibu hatta samilu, suka ci suka sha har suka bugu. Fa qalat Khadija, sayyidina Khadija tace li abiha da babanta, inna Muhammad ibn Abdullah yakhdubuni, manzon Allah yana neman aure na, fatazawwajni iyahu, ka aura mishi ni. Fazawwajaha iyahu, sai baban Nana Khadija yana cikin giya abu ya aura mata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa khallaqtuhu wa albasatuhu khullatun, aka fesa mishi tarare irin na angwanci da amarci, kuma aka saka mishi kaya na gani na faɗa, shine set haka na biki kenan. Wa kadhalika kanu yaf'aluna bil aba'i, dama haka Larabawa suke suna wa iyayensu ado idan lokacin biki ya tashi. Falamma surriya anhu sukruhu, yayin da mayan ya sake shi, nazara sai ya duba, fa idza huwa mukhallaqun wa alayhi hullatun, gashi nan an mishi ado ya fito fes, ga asin da asin a jikinsa. Fa qala, sai ya ce, ma sha'ani, menene sha'ani, ma hada, menene wannan? Qalat, sai na Khadija tace, zawwajtani Muhammad ibn Abdullah, ai ka aura min manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Qala, sai babanta ya ce, ana uzawwiju yatima Abi Talibin, ni ne na aura miki marayan Abu Talib? La, ban yadda ba, li amri, na rantsi da shekaruna. Fa qalat, sina Khadija tace, amma tastahi, yanzu baka jin kunya, turidu an tusaffiha nafsaka inda Quraish, da ka zubarwa da kanka kima, ka wawuntar da kanka gaban Quraishawa, tukhbiru nasa annaka kunta sakrana, zaka gaya wa mutane ashe dama kai dan giya ne kana maye. Falam tazal bihi hatta radiya, bata gushe ba tana gaya mishi haka sai da ya yarda. To ko anan kaga ta nuna cewar duk wanda zai sha giya a wannan lokacin ya bugu ba mutumin kirki bane. Laraba ba sa ganin sa mutumin kirki. Amma Shehu Ɗayar ya ce ya yarda an sha giyan nan dan lokacin ba a haramta ba. To muna so yanzu a fito mana da wannan nafarun min Quraishin ɗin nan, suwaye waɗannan? Ahmad dan Hanbali ya rawaito hadisin nan da 2849. Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir hadisi na 12838. Baihaqi a cikin Sunanul Kubra hadisi na 13746. Ibn Hajar Al-Haythami a cikin Majma'uz Zawaidi raqami na 15264 yace rawahu Ahmad wa Tabarani wa rijalu Ahmad wa Tabarani rijalu sahihi. Kaga hadisi ya ƙetare hanya ke. Shehu Ɗayar ya ce ya yadda an sha giya dan lokacin ba haramta ba, mu kuma muna cewa wallahi tallahi ba a sha giya ba, manzo Allah bai sha giya ba. Wannan hikaya ƙarya ce, ban yarda da ita ba. Wallahi ƙirƙirar ta saka. Amma kowa yana da ƴanci yadda, amma mu kan ba mu yarda ba. Annabi mu bai taɓa shan giya ba, wallahi. Rasulun karimun ma asaqatu rabbahu, dan shan giya ko a lokacin Nana Khadija ta nuna alamar mutanen banza ne. Wallahi tallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wannan hikaya ƙarya ne. To saboda haka Yaddar Shehu Ɗayar da wannan ta tabbatar da cewa ya yarda da cewa annabin dama yana shan giya. Tun da yanzu gashi ya yarda nan, ya yarda Tamimu Dari kana yahudiya li rasulillahi, yahudi li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rawiyatun min khamrin. Tamimu Dari yana kawo manzon Allah wannan mangala ta giya. Eh, ana kawo manzon Allah wannan kwantena ta giya. Falamma kama ama hurrimat, a shekarar da aka haramta ta, faja bi rawiyatin, sai zo da manzon Allah wannan kwantena ta giya. Falamma nazara ilayya, inda manzon Allah ya kalli shi, dhahika, sai ya murmushi. Qala, sai ya ce da shi: hal sha'arta annaha qad hurrimat ba'daka? Baka san bayan ka an haramta mana ba ne? Ashe kaga kenan wannan in an ce ya sha kafin musulunci, to wannan cikin musulunci kenan ya sha. In yin wannan zaman da cewar kar a zauna, kana ba gwamnati shawarar cewa kar a zauna, to yarda ka ne da wannan abubuwan. Ko kuma wallahi ban yarda ba. Ahmad dan Hanbali ya rawaito wannan hadisi, hadisi na 18995, Tabarani a cikin Al-Kabiru hadisi na 1275, Haizami a Majma'u Zawaid lamba ta 6402 ya ce rawahu Ahmad wa fi Shahr bin Haushab. A cikin rijalus sanadi akwai Shahr bin Haushab da Ahmad dan Hanbali ya karɓa. Wa hadithuhu hasan, hadisin sa hasani ne, bai kai darajar siha ba. Ina dalili? Wa fihi kalam, saboda an ce in ce akan shi Shahr bin Haushab. Wa isnadu Tabarani, isnadin Tabarani kuma muttasilun mi tidiwani, hasanun, shi ma hasani ne, hadisi na 6403, haka Ibn Hajar al-Haythami ya tabbatar. To muna faɗa cewa ƙarya ne wannan. Wannan abin da za a zauna kenan. Shin dama annabin ɗan giya ne, wal iyazu billahi, ko kuwa shin dama yana shan giya ya bugu har ya je ya wada a tanda, alade ya zo ya ciji kunnensa, sai na Abubakar ya zo ya ɗauke shi a kai shi gida? Haka ne? To wallahi ƙarya ne. Kuma duk wanda ya ce ba za a zama nan ba, to ya yarda da cewa haka annabin yake. Mu tafi a gurguje ji. Ba su bar annabin haka ba. Bukhari ya rawaito hadisi na 364, Muslim ya rawaito hadisi na 340, Ahmad dan Hanbali ya rawaito hadisi na 14332, Abu Ya'la ya rawaito hadisi na 2243 cewa ana ginin Ka'aba manzon Allah yayi tsirara zindir tubur ya tsirara. Sai da Al-Abbas ya ce sagwadan kamar bai san yayi tsirara ba. Fama ru'iya ba'da zalika uryanan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba a ƙara ganin manzon Allah tsirara ba tun daga wannan rana. Haka waɗannan malamai suka rawaito. An ce za a tattauna domin a tantance haka ne ko ba haka ba ne. Yau ga Lisanul Faidati yana cewa a share wannan zaman banza ne kawai, a ci gaba da biya annabi irin wannan magana. To idan ba a maimaita a gurin ba, turawa za su ɗauko su yi ta faɗa, ana kuma raina annabin, ana ganin annabin wani abu ne na daban. To mu kuma muna faɗa wallahi annabi ya fi kowa, kuma duka waɗannan ƙarairayi ne. Kuma rashin zaman nan, to wannan bai nuna cewar musulunci ya damu wanda suke ganin zaman nan ba abin banza ba ne. Shi sharifi da yake musulunci ya dame shi, ƙaunar annabi ta shiga rai, ya ce zama ne na mai kyau. To saboda haka da sarkin musulmi da Shehu Ɗaya ya kamata ku dawo hankulan ku, ku tabbatar da wannan zama an yi sa. Tirmidhi a cikin Sunan hadisi na 2723 ya karɓo daga uwar mu'minina na Aisha ta ce qadima Zaid ibn Harisah al-Madina. Zaid dan Harisah ya zo Madina wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti, man da Allah yana daki na, fa atahu, sai ya zo fa qara al-baba, ya kwankwasa ƙofa, fa qama ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam uryanan, sai man da Allah ya miƙe ya fita gurin shi tsirara, ya jirra sabahu, yana jan gwadansa. Wallahi war mu'mini tace na rantsi da Allah, ma ra'aituhu uryanan qablahu wa ba'dahu, ban taba ganin gabansa da bayansa tsirara ba sai ranar. Yayin da ya fita tsiraran kuma fa'ata naqahu, ya je ya runguma Zaidu dan Harisa, wa qabbalahu, kuma ya sumbance sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu idan turawa suka ɗauko wannan suka fim kuma ku ce mu fita mai zanga-zanga, alali gashi a cikin gida ana cewa a gyara, kuna cewa zamani da ba shi da amfani, wani yana cewa a zamani da zai ɗaukaka wani. Ƙura da za ta hau kan takalmin annabi duk da ba wannan tarkacen da kuke magana kai dukkan wallahi ba ku ba har mu ɗin ƙura akan takalmin annabi ta fi mu. To amma a zauna da tsarkake annabi kuke cewa wai za a ɗaukaka wani, a'a zama ne da ba shi da amfani. To haka annabin yake, sai ku fito ku faɗa in haka annabin yake.
Shi dama Shehu Ɗahir a nan ba wani uzuri da zamu yi masa, saboda shi ma ya yarda cewa annabawa suna fita tsirara. Da tafsirin sa yadda annabi Musa ya je wanka rafi, dutse ya ɗauke kayansa ya gudu har kasuwa, dutse yayi hannu yayi kafa suka zura da annabi Musa a guje suka tafi har tsakiyar kasuwa, sai da ya je ga inda maza da mata manya da yara, sannan sai dutse ya tsaya cik a tsakiyar kasuwa. Annabi Musa ma ya zo ya tsaya a tsakiyar kasuwa, da manya da yara da maza da mata suka dinga zuwa suna kallon annabi Musa tsirara haihuwar mahaifiyarsa, suna kallon shi sama ta ƙasa, suna kallon gaba da baya. Sai can suka ce ai dama mun ɗauka kana da gwaiwa ne yasa kake ɓoye mana, ashe baka da gwaiwa. Eh, shikenan sai kuma dutse ya saki kaya na annabi Musa ya ɗauka kaya ya sa ya zana dutse. Sai Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Aljahun kenan ayi wa annabi tsirara, ka fito kana faɗa a tafsiri tsirara aka mishi ba tantancewa. Wani fikihu ne a ƙarƙashin wannan magana? Wani fikihu ne ake so a gaya mana da kuke faɗa a tafsiri cewa Allah ya wa annabinsa mursali tsirara? Kuma wanda zai kara wannan shi kake cewa a je a rusa masallacinsa. Shi sarkin musulmi yake cewa zama don a kara wannan ɗaukaka zai jawo wani. Amma ba mu taɓa ji Shehu Ɗayar ka ce a je a rushe masallacin wanda ya ce da annabi ƙaramin kofi ba, domin shehi shehi ya ce da annabi ƙaramin kofi. Daga ina ya ji kuma ya ce Shehu Ibrahim ne ya faɗa. Shehu Ibrahim an tambaye shi kai wane ne, in annabi khatimul anbiya ne, Shehu Tijjani khatimul auliya, kai kuma wane ne? Sai ya ce da wannan mutumin ka san yadda ake zirik? Sai ya ce bai sani ba. Sai ya ce to a ɗauko ruwa a ƙaramin kofi, a ɗauko nono a ƙaramin kofi, madara kai dukkan su a ciki. Kana gan an zuba madara a cikin ruwa za ta tabbata ba tare da ya zube ba? Ya ce a'a. Kana gan an zuba ruwa a cikin madara zai tabbata ba tare da ya zube ba? Sai ya ce a'a. Sai ce to gashi kuma ana so a yi zirik, ya za a yi? Sai a nemo babban kofi da idan an zuba ruwan an zuba madarar duka ba za su shanye kofin maballantana su zube. Sai Shehu Ibrahim ya ce to shine wannan babban kofin. Shehi shehi ya ce annabi quality, Shehu Tijjani quality, Shehu Ibrahim super quality. Baka ga aje a rushe masallacin mai gaya wa annabi wannan maganar ba. Kuma ya biyanta da cewa a zamanin annabi ayan nan faulaika allazina faulaika Allah ala min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan faulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyina was-siddiqina ya ce sayyidina Abubakar. Yanzu da zamanin faira ta zo, to yanzu 'yan faira ne suka koma matsayin siddiqina wa shuhada, su ne sayyidina Umaru, sayyidina Usmanu da Imam Ali, wasalihi da sauran gama garin waliyai. To yanzu 'yan faira in ka ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina, to 'yan faira ne. Baka ga aje a rushe mishi masallaci ba, gwamnati ta hana shi karatu saboda faɗan wannan zagin Allah ne, zagin manzon Allah ne, dan babu inda annabi ya taɓa faɗa. Ƙarya ce ƙararrai ƙirƙire ta. Amma saboda ya ɗaukaka shi Ibrahim, baka ce aje a rusa masallacinsa ba, baka ce aje a rusa masallacin malamin da yake Zaria ba, da a alamul arwahi Allah ya nuna wa annabi Musa al'umman manzan Allah ta fi tasa haske, sai ce waɗannan su ya ce al'umman manzan Allah ne. Sai Allah ya ce akwai hasken da ya fi nasu, sai aka nuna hasken sahabbai, hasken ya fi na al'umman manzan Allah. Sai annabi Musa ya ce a sani a cikin sahabbai. Allah ya ce a'a, ai baka ga haske ba, ai akwai hasken wasu da ya fi wannan. Annabi Musa ya ce a nuna musu, aka nuna mishi hasken yan Tijjaniya ya shanye na sahabbai. Annabi Musa ya ce a sa a cikin Tijjaniya. Allah ya ce ai akwai hasken da ya fi wannan. Da aka ɗauko hasken ‘yan faira sai ya haske hasken sahabbai, ya haske hasken tijjanawa, sannan ya haske ko'ina, sai zama daban da hasken ‘yan faira ba abin da annabi Musa yake gani, haske ne da ba zai kwatanta ba. Sai annabi Musa ya ce wannan hasken suwaye? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce da annabi Musa wannan shine hasken ‘yan faira. Sai annabi Musa ya ce Allah ina roƙon ka sana cikin ‘yan faira. Sai ya ce a'a, inni istafaituka bi risalati fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirina. Sai annabi Musa ya ce risala banza, me zan yi da ita? Ni ba zan gode ba sai ka sana cikin yan faira. Haka yake magana mutum, risala banza, me zan yi da risala? Ni ne ina son ka sa ni a cikin yan faira. Baka ce a je a rusa mishi masallaci ba. Ya kamata wannan a kawo mana ita, ina annabi ta faɗa ta yaya ma ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka ce a je a rusa musu masallaci.
Baka ce a je a rusa masallacin wanda ku kuka koya mushi ya zo yana rantsuwa yana cewa wallahi irin su Khidir dubu ba su kashe Ibrahim ba. Ƙaramin waliyi a cikin faira daidai yake da irin su Khidir dubu, wanda Khidiru Allah ne ba da labarinsa a cikin suratul Kahfi, manzo Allah yake Khidiru ne alaihi salam. To da haka dole ne a yi wannan gyara. Sannan kuma ka biyanta da cewa an zauna nan za a zagi manzon Allah ne, shi kuma zagin Allah in kai ka ci bilis a barka, zagin manzon Allah, zagin manzon Allah kuma ka ce wannan kisa ne. Shi zagin Allah kuwa ya ci bilis. Dalili saboda yan fara na zagin Allah. Ai sun yi lam yalid wa lam yulad, haihuwar ka ƙarya ne shehu. Ai sun yi waƙar da suke cewa Allah ma shehu ne ya bashi mulkin, yanzu ya gaza ya ƙwace abinsa, shi kuma annabi bawan Allah ne. To ashe kaga dole ka ce zagin Allah daidai ne. Ya to haka ne maganar mana, duk wanda ya zagi Allah a bai shi, wanda ya zagi manzon Allah a kashe shi, saboda shi ai manzon Allah bawan Allah ne, su kuma a gurin yan faira haƙiƙa shehu ne Allah. To aka ga manzon Allah ai bawan shehu kenan. Wannan ita ce maganar. In kun muza ku yan faira, ai a unguwar sharifai haka aka yi. Abdul Inyas ba ku taɓa cewa ɗau mataki akan shi ko a je a rusa gidan shi ko inda yake wannan majalisin ba, bil akhassi ma akwai yan faira malamai a gaban su. Yake faɗan cewa duk shehu ne akan haka suke. Ya kira sunan shehu ne kuma ya ce ko yau Annabi Muhammadu ne da an bai bi shehu ba sai sun tirsasa shi in ya ista ka wuyansa, wal iyazu billahi, wal iyazu billahi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bai faɗa haka ba. Me kuka yi? Sai dai ba a cikin mu suke ba, suwa suka koya musu? Yanzu gashi cewa kai in an zagi Allah an yi daidai, amma an zagi annabi ne a kashe mutum. Saboda me? Kana so a je a kai Sheikh Abdul Jabbar. Dalili dan ya riga ya kure muku gudu, ya ce wannan kaulin nan na ba a da dariƙa sai kun kawo nassi, ba magana Shehu Tijjani ba ne. Ku duba Allah, ku duba ku gani cewa lallai wannan ta sabawa mizanin shari'i. Idan qila anni shay'an fazinuhu bi mizan ash-shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Kuka yi watsi da wannan magana ta Shehu Tijjani cewa an jingina min abu to ku auna shi da maganar Allah da maganar kakana, sai kuka yi watsi da shi ko kun tafi a haka. Allah ta'ala ya min ladafi tun lokacin da yake ba da ɗariƙa, ni ban taɓa karɓa a gurinsa ba, saboda ni ban yadda da wannan abin ba wallahi, ta ina yawo ban yadda da a ce wai waɗannan ɗariƙu ba ɗaya ba ne. Kuma duk inda za ka bi su babu hadisi. Wanda ake tutiyar yanzu shine muhaddisi mai ilimi a cikin ɗariƙar, babban limami. Ya zo Jos gabana ina zaune yana gabatar da program, ake tambayen shi dan me yasa ba a haɗawa, ya ce kamar mutum ne yake ciwon kai, sai ka so a ce mishi ga maganin da zai sha na ciwon kai, ga daga, ga pencil, ga kafinol, sai ce duka zai haɗa. In ya sha mai sunansa, muridai suka yi iyo mahaukaci, sai ce to abin da yasa ba a haɗawa kenan. Ashe ka gan ka ji la ilaha illallah ta ba kadiri, in ka ji la ilaha illallah ta ba aruse dan kada da ta ka zama mahaukaci kenan, ka haukaci, sai dai ka tsaya a taka. To fa inda annabi ya ce haka. Aka bata ku zo a yi gyaran nan, kar hassada ta rufe muku ido ku ce wai a je a rushe masallacin bawan Allah ga irin abubuwan da yake fitarwa nan. Mu koma kan hadisan nan, yarda ku da su shi yasa kuke cewa kar a yi zaman. Gashi nan Bukhari ya rawaito hadisi na 110, 145, 147, 149 cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya iya yin bayan gari a gidansa sai ya fita. Domin Abdullahi dan Umar cewa yayi na hau kan saman gidanmu ɗakina, fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala labinataini wa huwa mustaqbilu baitul maqdis. Sai daga manzon Allah akan bulo guda biyu yana fuskantar Baitul Maqdis. Me yake akan bulo? Kowa ya sani, gaibi yake, kashi kenan. Har kuma a lokacin manzo Allah yana mishi magana, yana cewa halaka ma kana zaman da baro a sallah. Kun yadda da wannan ke? Kun yadda da hadisin da Bukhari ya rawaito na 268, Ahmad dan Hanbali 14,109, Nisa'i 933, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ba shi ƙarfin maza 40, ya duru ala nisa'i fi sa'atil wahida min al-layli wan nahari. Dare da rana manzo Allah sai ya je yayi jima'i da iyalansa saboda ƙarfin mutum goma, ƙarfin mutum goma, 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 gomanya uku, mutane 30 aka ba shi na jima'i. Qatada ya ce qultu li Anas, nace da Anas dan Malik, aw kana yuqiquhu, yana da ƙarfin yin wannan jima'in? Qala Anas bin Malik ya ce kunna natahaddasu annahu uqiya quwwatu 30, ai muna tattauna cewa ƙarfin mutane 30 aka ba shi.
Duk kun yarda da wannan, za a zauna akan a fito da abin nan ya dace da ma'aiki ko bai dace ba. Kun ce zama ne na banza, kun ce in an yi zaman nan ba kyau, kun ce in an zauna kuma za a ɗaukaka wani ne. To Allah ya tsare mu, mu dai mun san wannan zama alkhairi ne. In wannan hadisan haka suke to ku fito ku bayyana, amma mu dai annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba haka yake ba, ya girmi wai haka. Kuma duk zare annabi sashe wa Ibrahim akwai wannan maganganun. Yanzu maganar da nake ma wani zai ce ina zagin Shehu Ibrahim ne, gashi kuma ina zagin Shehu Dahiru, bayan kuma gaskiya ce. Cire kasa cewa Ibrahim jima'i ne da shi, Shehu Dahiru Bauchi Bahaushe ne ya fi kowa iya ba da misali a tafsirinsa. Mai sunan wannan da Hausa, mai ƙarfin mutane 30, kullum da safe tare da mace, kullum da yamma tare da mata. Mai sunan shi a Hausa? Mai sunan shi a Hausa? Ku da zaman nan da cewa a je a rushe masallaci kawai a ɗauki mataki a hana karatu, ma'ana a hana kore waɗannan, a tabbatar da waɗannan kenan, shine yardar ku da cewa a can nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su baɗatu qaumin, manzo Allah ya je kan tandar mutane, fa bala ya tsaya a tsaye, fa bala qa'iman ya tsaya a tsaye cillar fitsari, summa da abima'in ya sa ka mushi ruwa, fa itu bima'in. Uzaifatul Yamani ya ce na kai mushi ruwa, fa tawadda yayi alwala. Bukhari ya rawaito hadisi na 224, Ahmad dan Hanbali na 18150, Ibn Majah na 306. Kun yadda. Ibn Hajar al-Asqalani a Fathul Bari sharhin Sahihul Bukhari juz'i na 1 shafi na 330 yace inna ma bala qa'iman, manzo Allah ya fitsari ne a tsaye, li'annaha halatun yu'manu ma'aha khurujur rih bi sautin. Aya fi aminta mutum yayi a tsaye saboda fitar tusa, saboda in tusa ta fita in a tsuna kai za ta fita ne bam. Fa fa'ala zalika, sai manzo Allah ya ce to bari tsaya tsaye ko da tusa za ta fita dai karanta ba zai yi irin yadda yake a tsuguna ba, li kaunihi qariban min ad-diyar, domin ya kasance kusa da gidan. In ya tsuguna ya saki tusa, wal iyazu billahi, makwabta za su ce waye ya bunka haka. Gashi Bukhari ne ya rawaito. Za a tattauna akan wannan, kuka ce ba ku yadda ba. Zama ne da za a ambaci wasu abubuwa, zama ne na banza, saboda mu'tazilawa ba a zama da su, in ji wani malami. To Sharifi ya ce zama ne na alkhairi, kuma mun san Sharifi dai masoyin annabi. Kinku da zaman nan shine kun yadda cewa hadisin da Bukhari ya rawaito na 6702, Ahmadu dan Hanbali a Musnadu 11941, cewa budurwa tana zuwa ta kama hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, fatan daliqu bihi haythu sha'at, ta tafi da shi duk inda ta ga dama. In kanat al-amatu min imai ahli al-madinati ma'azaratan kuyanga, duk kun yadda da wannan, kuyanga ta zo ta kama Annabi ta tafi da shi duk inda ta ga dama. Ahmad dan Hanbali ya sake rawaita na 12780, Bazzaru a Musnad ɗinsa na 7431, cewa in kanatil walidatu min wala'idi ahli al-madina, budurwa daga budurwayen Madina da ta ji wallahi tana zuwa, fa ta'khudhu bi yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ta kama hannun manzon Allah, fa ma yanzi'u yadahu min yadiha, annabi ba zai iya cire hannun shi daga hannunta ban tarke shi, hatta ta zahabu bi haythu sha'at, hatta tafi da shi inda ta so. Ko ka ce wai ai in an cuce ta ne take zuwa ta ce an zalunce ta, ya je ya karɓa mata. Ku faɗuwa ce wannan matar kuma ina aka yi zalunci har annabi ya je ya karɓi zalunci. Kuma duk tarin sahabbai na ba zai tura su ba su je su yi adalci sai dai shi. Kuna ana cewa za a zauna domin a tantance cewa wannan ruwayar da Anas bin Malik ya kawo Bukhari ya rawaita an yi ta ko ba yi ta ba, ta dace da wa innaka la ala khuluqin azim ko ba ta dace ba. Kun ce zamani na banza. Muslim a hadisi na 2326 ya ce ai matar ma da ta zo ta ce inna li ilaika hajatun ya Rasulallah, ya jakadan Allah, ina da buƙatar ka. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, shine fassarar man, ya umma fulani unziri ayyi sikaki shi'iti, je ki duba kwararren da ya yi miki, hatta aqdiya laki hajataki, zo biya miki buƙatar ki. Fa khala ma'aha fi ba'd ad-duruq, aka suka tafi suka je, hatta faragat min hajatiha, da buƙatar ta biya. A tantance wannan yau lisanin faidati yana cewa zaman banza ne, a je a rushe masallacin mai cewa ba ƙarya kawa annabi. Wallahi ƙarya kawa annabi.
In ana haka faira hakika, to annabi ya girmi ya wannan. Na faira hakika ba abin da ba a yi. Kun yadda cewa ma'aiki baya adalci a gidansa. Gashi haka Ahmad dan Hanbali ya rawaito hadisi na 24,986 cewa uwar muminai na na Ummu Salama a biya shi tsakaninsu da uwar muminai na na Aisha. Na na Ummu Salama wai ta zo ta dinga zagin na na Aisha gaban manzo Allah. Waje alal nabiyyu yanhaha, annabi yana cewa ki daina zagin sa, fata a ba sai ta ki. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah ya dubi na Aisha ce subbiha, duddura mata ashar, cuccusa mata ashar. Fa sabattuha, na dinga dura mata ashar injina na Aisha, hatta ghalabatha, sai da bakin ta ya mutu, sai da na ci galbanta. Babanki kaza, kin ci abu kaza kaza, kin ci kaza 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 kaza. Wannan haka zancen yake, domin sanda miji zai ce da mata ɗura wa wance ashar, ya bata go ahead. Lallai ku irin munanan ashar ɗin da zai fito a bakinta za ta dinga kundumawa ba sa misaltuwa, domin ta samu go ahead ne. Waɗannan ba ummahatul mu'minin ne. Ibn Hajar al-Asqalani a Fathul Bari da sharhi Sahih al-Bukhari, juz'i na 5, shafi na 99, yake cewa Nana Aisha da ta zo ta ce fasa battuwa, na dinga dura mata ashar, hatta jaffa riquha, sai da yawun bakin ta ya bushe, fi famiha, bakin ta tsaye. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Nana Aisha tace sai na waiga na kalli annabi, fara'aitu wajhahu, sai na kalli fuskar annabi, ya tahallali, yana murmushi, yana jinjina cewa lalle wannan ashar ɗin yayi, eh, kin iya ashar. Annabi ne ya ce da Nana Aisha ta zagi uwar mu'mine na Ummu Salama. Nana Ummu Salama suka ce ta zo ta zagi uwar mu'mine na Aisha, annabi ya hana ta taƙi, matar annabi ce, aka ce taki. Annabi shi kuma da ya tashi hukuncin da zai yi shi ne cike ma ɗuɗɗura wa mahaifinta ashar. Ai ba a taɓa zagi ba mahaifiya ka zaga ba. Ibn Hajar kuma ya ce ai da aka kukkulle masharin annabi yana tamar. To an yaka da Nana Ummu Salama, su kuma sai suka rawaito an ya kama da Nana Zainabu bintu Jashi. Shine manzo Allah ya ware su baya sauraron su. Nana Fatimatu alayhi salamu tana gida, suka je suka ɗauko da suka ce to ki je ki ga wa babanki mu ma matansa ne, dan me yasa baya kula mu, ya dinga adalci. Nana Fatima ta zo ta ƙwanƙwasa manzon Allah ƙofa, fa ta'azanat, yayi mata izini. Wan nabi sallallahu alaihi wa sallam ma Aisha ta fi mirqiha, annabi yana cikin bargo tare da Nana Aisha, wal iyazu billahi, da Nana Aisha suke cikin bargo, yarsa tana ɗakin miji, ta shigo ta gansa a wannan yanayi. Shau ɗaya kai Bahaushe ne, wane ne zai yi wannan a ƙabilar Hausawa kuma mai sunan wannan abin? ‘Yarka ta shigo ta same ka a ɗaki da matarka a cikin bargo, kai mata izini ta shigo ta ganka, bayan ‘yar nan ita ma tana da nata miji. A gayawa sapotan Manchester wannan me za a kira shi? Zama a warware wannan shine ka ɗaukaka wani. Yanzu yau tura suka ritsa ku ku ce musu me? Fa'adina laha, manzo Allah ya mata izini, fa dakhalat alaihi, sai ta shiga gare shi, fa qalat, sai ta ce ya rasulullahi, ya jakadan Allah, inna azwajaka arsaltani ilaika, matanka ne suka aiko ni gurin ka, yas'alnakal adala, suna roƙonka adalci, fi ibnati Abi Quhafa, cikin yar Abu Quhafa. Kaga annabi baya adalci kenan, wal iyazu billahi. Annabi kwata kwata sun ce baya adalci a cikin gidansa ma ya gagara yin adalci, ballantana kuma waje. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، sai manzo Allah ya ce ayyu bunayyat, ya ke yata, alaysa tuhibbina ma ahabbu, yanzu ba kiya san abin da nake so? Fa qalat sina na Fatima alayhi salam tace bala, ina so mana babana. Fa qala, sai ce fa ahibbi hadhihi, to ki so wannan. Ma'ana shi baya son su kenan, ga wanda yake so. Ita ma yanzu yana gaya mata ki ki su, ki so wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Kaji magana kin sai dai liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Wallahi tallahi ƙarya ne ba a yi ba, wannan ƙarya ne ba a yi ba. To me zaka kira wannan? Shehu Ɗayar da ya fi sarkin musulmi yin Hausa. To yanzu Shehu Ɗayar wanda ya wannan a ƙasar Hausa mai sunansa? Ya kamata yanzu a fito a gaya mana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Ya gaya wa 'yarsa, ni ma kinsu nake, ke ma ki su, ga wanda nake so ki so ta. Bayan matansa ne, bayan Allah ce mana yayi, in za ku yi aure ku auri guda ɗaya, fa in khiftum alla ta'dilu, ku auri biyu biyu kai, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu, in kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba, ku fifita wannan akan wannan, ku ware ku ce wannan kuke so, ku tare da ita a cikin bargo, ku rabu da waɗancan, ba kwa sauraron su a matsayin mata ne su ma. Fawahidatan, Allah ce ɗaya ta ishe ku, amma malakat aymanukum, ko ku abin da hannunku ya mallaka. To sai aka rasa da annabi wannan, kuma aka ce za a zauna dan a tantance. Yau wasu suka zo suna cewa ba su ga amfanin zama ba, sai dai a je a rusa masallaci. A wani dalilin za a rusa masallaci? A dalilin duk wanda za su yi zaman ba su da hujjar kare wannan. In kuna da hujjar kare wannan cewa tabbatacce ne, za mu kare abin da malaman hadisi suka rubuta cewa wannan tabbatacce ne, ku fito mana in kun isa. To ba tsaya nan ba. Faƙala Fatimatu alaihi salam, sai Fatimatu ta fito ta je ta gaya musu, kin ji kun ji kun da muka yi da su, suka ce a'a, gaskiya ba mu gamsu ba da amsar ki, da Allah ki ƙara komawa ki ce mishi ki abin da muke buƙata. Sai na Fatimatu ta ce da su, wallahi la ukallimuhu fiha abadan, wallahi ba dan ƙara mishi magana akan wannan maganar ba har abada. Essa ta gane. Faqalat Aishatu, sina na Aisha tace, mazaratan hadisin yana da tsayi ne, na Zainabu ta shigo gurinta, na Zainabu ta shigo, suka zo sa aka fara sa'insa. Ta shigo take da manzan Allah, matan ka sun turo ni gurin ka, suna roƙon ka dinga musu adalci fa, saboda manzan Allah baya adalci, ai da suka nuna kenan, wal iyazu billahi. To shikenan, daga nan sai waina na Zainabu bintu Jashin ta fara zagin na Aisha. Fa qalat Aisha, sai na Aisha take faɗa, fadafiqtu anzuru ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama mata ya azanu li fiha, sai ina sata kallon annabi, ina ganin yaushe zai ce ni ma in far mata. Falam azal hatta araftu ma'azratan anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama la yukrahu an tasira. Sai na ga manzo Allah yanzu ya bani go ahead da gefen ido, na gane yanzu ke ma ramazagin da take miki. Fawaqa'atu bi Zainaba, na fara kukundima mata ashar. Falam an shabaha an afhamtuha, ban gushe ba da dinga dura mata ashar, kin ci abu kazan babanki, kin ci na babanki, kaza kaza, ake yar kaza yar kaza, ya dinga ta dinga dura mata ashar tukunna sai da bakin na Zainab ya mutu. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah yayi murmushi. Thumma qala, sai ce, innaha ibnatu Abi Bakr, yar Abubakar ke, kin ga yar Abubakar. Ahmad dan Hanbali ya rawaito na 24,565, Bukhari ya rawaito a cikin Adabul Mufrad hadisi na 530 da 59, majalat Muslim hadisi na 2442. Ibn Hajar al-Asqalani a Fathul Bari da Sharhi Sahih al-Bukhari juz'i na 5 shafi na 207 ya ce inna ibnatu Abi Bakr, abin da manzo Allah yake nufi da wannan yar Abubakar ne, ai inna sharifatun, ai madaukakiya ce wajen iya asharki, aqilatun mai hankali ce wajen iya launanta ashar, nan kaifin hankalin ta yake, arifatun masaniya ce wajen iya kakalo ashar. Abinda magana take nufi ce, domin me tai ana annabi yake cewa inna ibnatu Abi Bakr, zagi sai ta dinga kokun da ma zagi, annabi yana zaune yana jin daɗin zagi. Kuma a can kun ce ya ce su biya dura mata ashar, bayan shi kuma ya zo ya ce sibabul muslim fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. To yanzu shi ne ya ce da uwar mu'minina na Aisha ki zagi uwar mu'minina na Ummu Salama. Kaga ita na Aisha da ta yi zagin mai sunanta, na Ummu Salama ita da ta zo ta fara zagin ita ma mai sunanta, an kada wannan hadisin shi da ya ce a yi shi kuma mai sunansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan waɗannan malamai suke cewa wai zaman nan ba zai haifar da alheri ba. Sarkin musulmi ya ga ya kamata ya zauna awa 2 yana kallon Red Devils. Shehu Ɗayar kuma duk kwaɓar da 'yan faira suke bege ya ce a je a rusa musu abubuwan da suke gadara ba, sai dai ya ce a je a rusa jami'ar rasu, jami'ar Amirul Jaishi, a rufe, hana sallah a gurin. Yanzu wannan adalci, Allah fa cewa ya da kowa ne adalci, ka kowa ne adalci. To da haka mu annabi ne gaban mu.
Duk wanda ya ce yana kan wannan, to za mu buga da shi. Duk wanda ya ce yana kan wannan fahimtar cewa haka annabi yake, an mai da gidansa kamar mami market. Yanzu ku dai Hausawa ne, Shehu Ɗahir kan Bahaushe ne cikakke, domin abin da na ce Bahaushe ne da Bafulatani ne, ya zauna a cikin Hausawa, ba wanda ya gashi iya misali a tafsiri, misali da zai baka fahimtar abin da yake nufi. To yanzu wane ne yake wannan a cikin al'ummar Hausawa? Idan an ce wannan halayyar maguzawa ne, kuna ganin cewa an siffanta annabi da ba maguje, malaman hadisi sun faɗa a Hausance, meye mai halayyar wannan? Ya kamata ku fito ku faɗa. Sannan ba a wuce nan ba, annabi a cikin bargo, ba wai yarsa ma ta shiga ta ganshi ba, ko kuma matar ta shiga ta ganshi da kishiyarta a cikin bargo tare da shi, wanda kai sarkin musulmi an ce amaryarka tana cikin bargo tare da kai, uwar gidanka ta shigo, ba za ka yadda ba, ballan tana yarka. Shehu Ɗayar, in an ce kana kwance da iyalinka a cikin bargo, a ce ɗaya daga ciki ta shigo ta ganku, ba za ka yadda ba, ballan tana yarka. Amma annabi kuke so a dinga gaya wannan? Shi masoyin annabi na gaskiya ce zaman da yana da alheri saboda a zo a tattauna. In wannan abin ya inganta, shi kenan, mu sani haka annabin yake, shi kenan, sai mu san kuma wani irin addini za mu yi. Domin wannan annabi in aka ce haka yake, to ina kima, ina daraja, ina kuma yaban da Allah ya mishi? Wa innaka la ala khuluqin azim. Khuluqun azimun kenan yarka ta shigo ta ganka a cikin bargo, kuma bayan ta fita ka ce da matar ka dura wa ɗaya a sha. Wannan khuluqun azimun kenan, har kuma kana murmushi. Ku in an ce ku yi, za ku yi. Ga abin da jami ma'amar na jami bin Ma'amar ibn Rashid ya ka a cikin Aljami'u nasa, hadisi na 20,409, daga uwar mu'minina na Aisha tace: ista'zana Abu Bakrin ala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sayyidina Abu Bakar ya nemi izini zuwa ga annabi, wa ana ma'ahu fi mir'in wahidin, ina tare da shi a cikin bargo. Uwar mu'minin na Aisha tana tare da sayyidina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin bargo. Sayyidina Abubakar ya nemi izini, fa azina lahu, kuma aka yi masa izini. Ya shigo ya tadda ga mijin yarsa da yarsa a cikin bargo sun lallaba kuma. Faqada ilayya hajatahu, ya nemi biyan buƙata, aka biya masa, ya fita. Wa huwa ma'i fil mirqi, annabi yana cikin bargo tare da ni, bai ce ta fita ba saboda ga babanta, ta je ta zauna bari su yi magana da babanta. A'a, cikin bargo babanta ya shigo ya ga annabi ga yarsa a cikin bargo, ya nemi abin da za a mishi, aka mishi, ya fita. Kun yarda da wannan? Sun makaraja, bayan ya fita, sai na Umaru ya zo, shi ma ya nemi izini, annabi ya mishi izini, shi ma ya shigo. Na Aisha ta ce muna makala a bargo ni da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi ma ya nemi abin da zai nema ya fita, bar su a haka. Sai da Usman bin Affan, sai na Usman ya shigo, sai annabi ce to yanzu mu shirya mu yi daidai. Ta sa kayan ta, shi ma ya sa kayan shi. A haka zancen yake man. In ka ce ba sa kaya bane, ko ba Musnad da Ishaqa ibn Rahawayhi, juz'i na 2, shafi na 564, hadisi na 1139. Sada sayyidina Usman ya shigo, fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da nana Aisha: ijma'i alayki thiyabiki, isauri ki tara kanki ki sanya. Haka kuke so a mai da annabi? Kun mai da annabi yanzu gashi nan za a shigo a zuwa can da shi. In sayyidina Abubakar babanta ne, sayyidina Umar ba me ya gamin shi da ita zai shigo ya ganta a cikin bargo? Kai wani muridin ka ne taba shigo ya ganka a cikin bargo? Kai man supporter Manchester, wa ya taba shigowa a cikin almajiran fadar ka ya ganka a cikin bargo, kai da iyalinka? Annabi ne wannan fa, sallallahu alaihi wa sallam. Shi kadai Allah ya turo mana, shi kadai za mu mutunta. Duk wanda ya saba da shi, mun saba da shi. Wa in tuti'uhu tahtadu. Wa nan muka tsaya. Dole za mu bi annabi kan yadda Allah ya ce a bi shi. Ya fi kowa kyan hali, ya fi kowa kyan komai da ka sani, ya annabi ya fi kowa. Saboda haka duk abin da ya zo ya saba da muru'a annabi, kamar yadda ya ce: idan sami'tum hadisa anni ta'rifu qulubukum wa talinu bi ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu qaribun minkum fa ana aulakum bihi. Yace in kuka ji an ce na ji, kuka auna kuka ga abin nan zai tayar muku da hankali, ce to na fi ku kiyaye mutunci na. Ku ba za ku kiyaye naku ba, ni kuma ku sarayar da nawa. Allah ya fi kishin mutunci na akan naku. Haka muke. Saboda haka za mu yi kishin mutuncin annabi a nan. Inda gaske ne, ku fito ku bayani, ku ce haka annabin yake. A gurguje saboda lokaci ya ja, mu tafi mu ga mai Ahmad dan Hanbali ya rawaito, hadisi na 14,537. Muslim ya rawaito na 1403.
Abu Dawud da Sijistani a cikin sunan nasa ya rawaito na 2151 cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ya fito zirawa 'yan mata ido yake kuri har su taho su wuce shi, kuma ya bi su da kallo. Idan ya bi su da kallo shikenan zai tashi ya rantuma gida. Domin ga abin da Jabir ibn Abdullahi al-Ansari ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ra'a imra'atun, manzo Allah ya kyalla wata mata ido, fa ajabatu, sai ta bashi, ya ji sha'awarta, ta bashi sha'awa. Fa ta Zainaba wa hiya tam'asu mani'atun, tana jeman fata. Manzo Allah ya ga mata, sha'awar shi ta tashi, ya zo kawai ya rungume matarsa suka shiga, faqada min ha hajatahu, ya biya bukatarsa, wal iyazu billahi. Wa qala, manzon Allah ya fito yana gaya wa duniya, sabai suka ce me bare ce, innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytani, mata an za ta to tana fuskantuwa ne da surar shaytan. Menene a gaban mace zaka kalla da zai baka sha'awa in ba samanta ba? Wa tudbiru fi surati shaytani, tana wucewa kuma da surar shaytan. Me za ka kalla a bayanta idan ba kutarinta ba? Fa idza ra'a ahadukum imra'atun fa ajabatu, idan ɗayan ku ya kalla ido ya ga wanda ta bashi sha'awa, falyati alahu, to ya zai ke wa gidansa, fa inna zalika yuraddu mimma fi nafsihi. Wai annabi ne yake wannan. Annabi ya kurawa matan mutane ido, ya kalli ƙirjin ta wuce, ya kalli bayanta, sha'awar shi ta tashi, ya motsa ya shiga gida, kuma ya fito yana tallawa wa duniya cewa fa ga abin da yake. Da haka kuma yake gaya wa sahabbai, kuma in kun kalli karuwai, to wannan magana kenan. Da yanzu kowa zai iya kallon karo mai tafiya tsirara ya ce annabi ne ya ce in mun kalla ta ba mu sha'awa mu tafi gidanmu. Ina faɗin Allah, Shehu Ɗahiru, kai mahaddacin Alƙur'ani, ina faɗin Allah, ƙullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. A ce da muminai su rintse idanunsu rum yadda na rufe na wannan, kar su kalli saman mace kirjinta ko su kalli bayanta, kuma su kiyaye al'aurar su. Kiyaye al'aurar nan fa har da furta. Yanzu annabi ya zo yana gaya wa duniya fa ga abin da yake yi. Yau sanda wani zai zauna yana kallon karuwa kuma ka ce bai ce to ai gashi a hadisi annabi ya ce in ka kalli mace ta baka sha'awa ka tafi gida. To yanzu sai ku fito mana mara mata kuma yayi yaya. To kun gani wannan fa aka ce za fa a zauna a tattauna kai. Sannan Bukhari ya rawaito hadisi cewa wata mata ta zo ta ce da annabi gashi nan na bujiro ma kaina kanka. Fa nazara ilaiha, sai annabi ya kalle ta, inji Ibn Hajar al-Asqalani a Fathul Bari kenan. Fasa adan nazar, ya kura mata ido. Fasa adan nazara ilaiha, ya kura mata ido, wa sawwaba. Wal muradu bi sawwabi, da ya ce wa sawwaba nan, to abin da ake nufi da sawwaban nan, annahu nazara a'laha wa asfalaha, ya kalli samanta, kaga kirjinta kenan, nonon take ne kalla, sannan yazo ya kalli kasanta. To kaga bayan nono, in kace kasa ya kalla, kaga farji kake nufi ke. In ku karkada karkada take ta juya baya, kaga kutarin ta kalla ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala al-Qurtubi, Qurtubi yace a cikin Mufhim, ay nazara a'laha wa asfalaha miraran. Eh, annabi fa wannan sallallahu alaihi wa sallama fa suke jingina wannan. Aka ce za a zauna domin a tantance gaskiya, kuka ce ba wani gaskiya da za a tantance a nan, domin wannan magana sai dai ce a gurinku, domin zaman nan zaman banza ne. Sarki musulmi kuma ya ce barin ya zo ya zauna ɗin nan zai ɗaukaka wani ne, saboda wani nan in aka faɗi maganganun nan zai ce ba haka annabi yake ba, kuma kowa zai da ba haka annabi yake ba. To da wani ya ɗaukaka yi sarkin musulmi, gwanda a ci gaba da gaya wa annabi wannan. A nan kun nuna yana kallon mata, yanzu kuma gashi a gaban shi aka zo aka tsaya a gaban shi aka juya, domin Tsabarani ya ce tsayawa ta yi tsawo mai yawa, lokaci ta ɗauka tana tsaye. To ashe kuwa ba yadda za ta tsaya ka kerere, tun daga shi sun ce ya kalli sama ya kalli ƙasa. To kaga in za mu yi fassara ta daidai, to da ya kalli gaba ya kalli baya kenan. In kuwa za mu yi fassara ta kwakiyara, to bayan da ya kalli gaba, to me kuma a ƙasa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da haka suka ƙara yin sharri, malaman hadisin nan suka rawaito cewa annabi ya ce in kana son ka keɓanta da mata wadda ba muharramarka ba, To abin da za a yi, ka je ta buɗe maka nono ka duddumbula ka sha, sai ka zauna da ita. Kuma suka ce uwar mu'mini na Aisha haka take yi. Na Aisha wa kanat, idan tana so ta keɓanta da mutum, fi man kanat turidu an yadkhula alaiha min ar-rijali, idan na Aisha tana son ta keɓanta da wani daga cikin ƙatti, fa kanat ta'muru Ummu Kulsum, sai ta ce da Ummu Kulsum ibnatu Abi Bakr, yar Sayyidina Abubakar, buɗe mamanki da dumbula. Shikenan sai ta buɗe mama ƙirji ta waye, shikenan mutum ya zo da dumbula mama ya tsotsa, ya tsotsa, ya tsotsa, ya tsotsa yadda yake so, sai sha'awar shi ta tashi. Shikenan sai na ce to ku tafi ku banni da shi. Dan ƙarya kake yi, ba wani malamin da ya isa ya ce mutum zai dumbuli nonon da ba ‘yarsa ba ya ce wai sha'awar shi bata tashi ba. Ƙarya mutum yake. Ko na matar ka je kusa da ita sai ka ji sha'awar ka ta tashi, ballantana kuma na wata wadda ba ka da gani da ita. Suka ce aka koyarwa annabi take. Suka ce na Aisha aka take, sai ta sana na Ummu Kulsumi, idan mutum ya bata mishi ba, banatu akhiha, ko ku ƴaƴan ƴan uwanta, yurdi'ina laha, su shayar mata da man ahbat an yurhula alaiha min ar-rijal. Duk wanda take so shiga gurinta, to sai ta ce gashi nan ku bashi nono ya sha. Shikenan kuma sha'awar shi ta motsa, sai ta ce to ku tsaya, ku fita ku banni da shi a ɗaki. Shikenan kuma sai a kulle ɗaki a bashi daga shi suna na Aisha bayan sha'awar shi ta motsa. Me kuke so ku samu mai tunani ne? Me kuke so ku samu mai tunani kan uwar mu'minai na Aisha? Kuma an ce koyarwa annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma ga matan annabi, wa abasa iru azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam an yadkhula alaihin bi tilka rida'a. Mata annabi suka ce kai, ba su yadda ba, ba yadda za a yi wani ƙato ya shigo musu dan ya dumbuli nono su zauna. Kaga da Aisha kenan tana yi haka suka rawaito. To yanzu ku babu makhariji, mai sunanta ita a nan da take wannan aiki. Wannan hadisi Musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani ya rawaito hadisi na 13,886, Bai haƙiya Sunan al-Kubra hadisi na 15,648 duka suka rawaito. Saboda haka za mu tsaya a nan, muna gaya wa duniya cewar ga irin halin da ake ciki. Magana a je a rusa masallaci, wannan ita ma za mu kira ta babin hassada ne, dan ba wani abu a cikin da ya wuce babin hassada. Kuma Allah ya hana ni, Allah ya hana, Allah ya hana. Haka sarkin musulmi shi ba babin hasada za a kira shi. Sannan kuma ku waɗannan karnukan nan da kuke cewa wani kun shirya tsaf kuke zage Sheikh Abdul Jabbar, kun shirya tsaf za ku je. To yanzu ga shehin ɗariƙar taku ya ce bai ga amfanin zaman ba, zama ne da za a yi shi a banza. To ku da kuke shiryawa kenan za ku je, ko kun zama ƴan banza kenan a bakin shehun naku. Amma kuma mun san zama ne da yafi kowanne alkhairi. Kuma ku sani ban an je nan ba mimiya za a karanta ba, karatu za a yi. Ku kuma ba karatu kuke ba. Da ni ɗin nan dan cikin ku ne, na san me ake a cikin fairan nan. Allah ne kuɓutar da ni nake batijjani, kuma duk inda na ga za a yi irin wannan sai na yaƙi abu. Ba wani a gabana da ya wuce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai wanda ya bi manzan Allah. To wannan shine saƙon mu dan ya isa kowa ya ji ga halin da ake ciki. Waɗannan da suke faɗan irin waɗannan excuses nasu, wannan nasu ne, ba ruwanmu da shi. Kuma a gaya wa gwamna, a gaya wa gwamnatin inconclusive, kar ta mai da wannan inconclusive. In ba haka ba, gobe lahira mutum zai ga inconclusive. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.